Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY, barkanmu da sake haɗuwa a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku bayani ne ta cikin wannan shiri namu na dangane da sirrin dabino guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ainihin ya amfani da dabino guda bakwai da safe, wato ya ci dabino guda bakwai da safe, duk da a cikin hadisin an kawo cewa sai dabinon da ya fito daga wani yanki da ake ce da shi Aliya, to wannan mutumin ainihin tsafi ko kuma wata guba ba za ta kama shi ba. To amma mutane za mu iya amfani da dabino guda bakwai mu yi tawassali da shi da dangane da wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan hadisi. Cikin yarda Allah kaga kuma an sami waraka ɗin, da fatan za a rinka gwadawa. Za mu sake maimaita wannan shiri kamar haka, wato sirrikan dabino ko sirrin dabino guda bakwai. Duk wanda cikin ikon Allah ya sami ikon yin kalaci ko kuma ya sami ikon karyawa da dabino guda bakwai a rana, wato da sassafe kafin ya ci komai, to insha Allahu sihiri ko kuma ainihin wata guba da za a iya sa masa a cikin abincin shi ba za ta sami ko ba za ta samu tasiri a jikinsa ba. Da fatan za a rinka gwadawa. Sannan kuma wani ƙarin bayani da dangane da sirrin dabino, musamman ana cinsa da sassafe kafin a ci komai, shine yana kashe tsutsotsin ciki, wato yana kashe tsutsar ciki. Sannan kuma dabino yana ƙara ƙarfafa ainihin amfani, wato yana ƙara ƙarfafa aikin hanta. Dabino yana ƙara ƙarfafa aikin hanta, sannan yana sauƙaƙawa hanji yin aiki, yana sauƙaƙawa hanji yin aiki. Sannan kuma dabino abin, wato dabino yana ɗaya daga cikin kayan marmari, sannan kuma abinci ne shi, sannan kuma waraka ne, sannan kuma abin sha ne, da kuma ainihin sukari da ake samu a cikinsa mai amfani ga jiki. Wassalamu, huta lafiya masu sauraro, mun gode da irin sauraron kayan da kuke yi. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Wassalam.